Wannan sanarwar da Jamhuriyar Nijar ta fitar na hana fita da dabbobi zuwa Najeriya da sauran ƙasashen nahiyar Afirka ta zo daidai da lokacin da babbar sallah take karatowa. 'Yan kasuwar Najeriya sukan shigo da shanu da raguna da raƙuma da sauran dabbobi daga Nijar, musamman lokutan babbar sallah. Dangane da wannan al'amari ne Muhasa Rediyo da Talabijin tuntuɓi masu siyar da dabbobin a nan Kano don jin ta bakin su kan yaya suke ganin wannan al'amarin. Sakataren kasuwar dabbobin ta 'Yan Awaki da ke nan birnin Kano, Alhaji Sani Hashim, ya bayyana cewa ko da yake ba su ji daɗin ɗaukar wannan matakin da Nijar ta ɗauka ba, to amma duk da hakan wannan ba zai hana su hada kasuwancinsu ba. Suna da sauran jihohi da ƙasashen da suke shigo musu da dabbobin.
Mun ga gaskiya mun ji dai rashin daɗi, kuma ba mu ji daɗi ba, sakamakon muna karuwa da dabbobin Nijar da suke shigo da sunan Najeriya, especially ma Kano, kuma cikin kasuwar mu ta Unguwa Uku Yan Awaki muna karuwa dabbobin Nijar sosai. To amma wannan din ya taba mu, amma ba zai taba mu ba, sakamakon akwai sauran jihohi wanda muke amfani da su dama already na harkokin raguna da shanu da awaki, dama suna shigo mana su ma, duk da Nijar tana kawowa. Akwai kaman jihar Adamawa, muna zuwa muna odo raguna da shanu, muna shigowa da su kasuwa. Akwai Taraba, akwai Gombe, akwai Kameru, suna kawo mana kaya, har Chadi suna shigo mana da kaya na Najeriya, muna amfani da su. Kuma alhamdulillah har yanzu muna ci gaba da amfani da su. Ko Nijar dai bata kawo mana kaya ba, amma muna dai so da mu za mu samu dai a san ram ta shigo mana da shi din, ba wai laifi bane. Amma ko mu samu ba, insha Allah ba zai taba mana kasuwancin mu sosai ba. Gaskiya mu ba zai taba mu ba, saboda wannan kasuwancin da nake ga miki, wannan jihohin da nake faɗa miki, kamar Nijar, ai kamar Cameroon, Chadi, Adamawa, Gombe, Taraba, duk suna shigowa da kayan nan. Insha Allah wannan ba zai mana abin da ba ma so ba, duk da ya taɓa mu gaskiya, amma ba za mu ji komai ba, kuma dabba ba su ƙara tsada ba insha Allah. Dan yanzu ma mun fi amfani da dabbobin Cameroon, Chadi, Adamawa, Gombe, mun fi amfani da su akan sauran kayan Nijar.
Haka kuma mun ji ra'ayoyin wasu daga cikin mutane kan wannan al'amarin.
To gaskiya bana tunanin zai taɓa, wanda yake ni kusan sani da arha irin ta wannan kasuwa, babbar kasuwa wannan ta Unguwa Uku Yan Awaki mai albarka, kusan sayan kayan mu anan muka fi. Ya fiye mana ma mu je Nijar, tunda akwai kaya masu kyau a Najeriya da ake kawo da su, muna zuwa muna samun sassauci. Domin ni banda na ji ana faɗa ma ban gane Nijar ta rufe boda ba. Na ji a rediyo, amma ba da haka ba zan ci ban gane a yanayin kasuwa, ban gane ma an rufe boda ba. Tun in kun duba ga kaya turmin a kasuwar kuma da sauƙi.
A ƙarshe, sakataren ƙungiyar masu siyar da dabbobin ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakin kula da kiwon dabbobi a Najeriya don bunƙasar tattalin arziki. Zainab Ibrahim Bagwanji, labaran Muhasa.